بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wata'ala a bisa ni'imomin da ya mana, ni'imomin da ba sa ƙirguwa, ni'imar musulunci, ni'imar imani, ni'imar bin sunna, ni'imar riskan wata Ramadana, da kuma Allah ya mana muwafaka da taruwa a cikin ɗaya daga cikin masalatan shi, masallaci mai albarka, domin ci gaba tunatar da juna da muke yi a ƙarƙashin tafsirin Alƙur'ani a yanzu yammacin Alhamis 8 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tana 1444, a wannan masallaci da aka fi sani da masallacin gidan Alhaji Lawal Direba yan awaki, Allah ya ji kanshi da rahama, wanda yau shine 30 ga watan March miladiya 2023. Muna cikin suratul Nun wal Qalam, inda jiya mun ji bayanai dangane da Allah subhanahu wataala yake bugawa arna kafaran Makka misali da waɗansu mutane da Allah subhanahu wataala ya yi musu ni'ima irin yadda ya ma su waɗannan Qurayshawan ni'ima, suka kafirce ma ni'ima da manzon Allah da Allah subhanahu wataala ya musu, to Allah subhanahu wataala sai ya musu azaba. Muna cikin karanta kisa tasu, mun kusa kaiwa ƙarshe, lokaci ya ƙure mana. Dama kamar yadda Laraba suke cewa wa bil misali tattadhihu al-umur, in ana buga misali sai kana ƙara gane abubuwa ƙarara, duk abin da ke faruwa na al'amuran rayuwar yau da gobe. Idan kaga wani abu ya faru ga wani, to kai fa misali ne a wurin ka fa, wa'azi ne Allah subhanahu wataala ke maka. Idan baka gane wannan wa'azin to wani na faruwa akan wani abu, wani abu na faruwa akan wani, sai ka ga yanzu to ka gane ƙarara. Ko kuma Allah subhanahu wataala ya buga maka misali da wani abu da ya faru, wanda wannan abun kafin kai ka zo duniya aka irin wannan abun, sai a gaya maka ƙarshen aƙiba irin abin da ya samu wannan. To kai ma fa gargaɗi ne ba ake maka ba. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ke kawo mana kisoshin annabawa, ko kamar inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula fa asa fir'aunur rasula, ko fa akhadnahu akhadhan wabila. Allah subhanahu wataala ya ce ya aiko muku da manzo irin yadda ya aika da fir'auna manzo, sai fir'auna ya saba wa nashi manzan, sai Allah ya mai mummunan kamu mai tsanani. To sai Allah ya shigo a nan gurin, me kake tsammani ake gaya maka? Kai ma in ka kafirce wa naka manzan irin abin da Allah ya fir'auna, to haka zai maka. To Allah subhanahu wataala sai ya gama yake karanta ma waɗancan Qurayshawan, Allah subhanahu wataala ga fa waɗansu masu gona da Allah subhanahu wataala ya musu ni'ima. Babansu mutumin kirki ne da ƙatuwar gona, ana samun nau'in abubuwa iri daban-daban daban a cikin wannan gonar su. Babansu idan aka samu amfanin gona in yi kyau, Sai a cire ma abincin iyalai za su na shekara ɗaya, sai a cire iri, sauran fa sai a fitar da haƙƙin Allah a san talakawa, a yi musu ihsani. Baban na mutuwa, sai su ƴaƴan ko suka zauna suka ita baki, ƴaƴan ubanmu wawa ne, duk ne yake raba da dukiya, gashi na mutu bai kuɗi ba. Aka dinga yi da shi ana gulmata gulmata, sakamakon mene? Sakamakon yana baiwa talakawa, yana fitar da haƙƙin Allah. Suka shafa kansa alƙawari, suka ba za su yi wannan abin ba. Dan in ba haka ba, kowa suna ganin yanzu da wayansu ne zai musu jagoranci wajen rayuwa da samun kuɗi da kuma duk wani abu da suke nema a rayuwa, ta hanyar wayo za same shi, ba ta hanyar bin Allah ba, sai an ɗabbaka umarnin Allah za a yi kuɗi ba. Wannan sai aƙidar wasu daga cikin waɗanda Allah subhanahu wataala ya wa ni'ima. Da aka bar suna ganin bari su tattare su riƙe. To Allah subhanahu wataala wannan mummunan niyyar kaɗai, mummunan niyyar kaɗai ta sa Allah subhanahu wataala sai babbaka ma gonar wuta. Duk da an samu wani ustaz a cikin su, lokacin da ake mitin din yana ce musu a'a ba haka ba ne, amma sun fi ƙarfin shi. Ko an samu wani ustaz mai wa'azi a ciki, in sun ɗauko an ɗauko sai ya ce musu a'a ba haka ya kamata, mu dai gode ma Allah, mu tsaya mu yi abin da Allah ke so. To jiya mun kwana a wannan gabar da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa qala awsatuhum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون.
Qala awsatuhum, sai mafi adalcin su, mafi alkhairin su, mafificin su a wajen imani, a wajen aqida, a wajen sanin ya kamata, a ƙoƙarin ɗabbaka umarnin Allah, wanda yana cikin su ɗan dangi ne da shi ake zama ana waɗannan shawarwarin, sai ya ce musu alam aqul lakum, dama ba na gaya muku ba tun wannan mutum tun da aka fara abin dama ba na gaya muku ba, laula tusabbihuna, me yasa ba za ku ce insha Allah ba, me yasa ba za ku tasbihi ba? Malamai sun ce tusabbihuna a nan istisna'in da Allah subhanahu wa ta'ala ya zarge su ba su yi ba ne, shine nan yake magana akai. Wala yastathnun, ba sa yin istisna'i cewa sun makansa rantsuwa cewa da sassafe da asusuba za a je a girbe wannan gonar, saboda kada talakawa ma su san an girbe ta, ballantana ma a ce an ba su wani abin da yana iya tauye rage ko yana iya rage yawan dukiyar. To da suka hango gonar a lokacin da Allah subhanahu wataala ya babbaka mata wuta cikin dare, suka ce ai mun bata hanya, ba gonar bace. Ɗaya daga cikin su ya ce musu a'a gonar ce, ai dama na gaya muku. Da suka fahimci suka ce bal nahnu mahrumun, ka Allah subhanahu wataala ya haramta mana alkhairin wannan gonar sakamakon mummunan niyyar da muka yi. To shi kuma a nan wannan usalin sai ya samu bakin magana. Qala awsatuhum, sai mafificin su, mafi alkhairin su a ciki, sai ya ce musu awalam aqul lakum, ban gaya muku ba dama, laula tusabbihuna, kada ku yi mene, kada ku yi irin wannan abin da kuke fatan ku yi na tauye haƙƙin Allah. Me yasa ba ku isa sana'a kun ce insha Allah ba? Qalu subhana rabbina.
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
Da suka dawo cikin taitayinsu sun gane fa yanzu ɓaramɓaramar da suka yi, wannan muguwar iya ta ƙoƙarin danna haƙƙin Allah da kuma yi matalakawa ruwa. Suka dawo cikin taitayinsu, qalu suka ce subhana rabbina, tsarki ya tabbata ga Allah, Allah bai zalunce mu ba, Allah ya fi ƙarfin ya zalunci. Wannan abin da ya same mu, inna kunna zalimin, mu muka zalunci kawunan mu, mu muka ja maka mu dama ai Allah ya hana wannan abu. Ga babanmu yadda ke tafi da gonan nan cikin ruwan sanyi salon alin yana fitar da haƙƙin Allah, talaka kowa san barka yake, amma mu yanzu to subhana rabbina, tsarki ya tabbata ga Allah, wannan bala'in da ya faru to Allah subhanahu wataala ya kuɓuta daga wannan abin, ba za mu dora mu Allah laifi ba. Menene? Inna kunna zalimin, mu muka ja mu kanmu wannan bala'i. Wannan shine jama'a abin da ya kamata duk wani mutum in kaga wani banna ta hauka ko kaga asara ta fada ba cikin dukiyarka, karan farko ka fara tunanin akwai abin da kai wa Allah, ko ka iya ganowa ko baka iya ganowa ba dai Allah ba zai zalunce ka ba. Wa ma Allahu yuridu zulman lil ibad. Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid. Allah subhanahu wa ta'ala bai taba zalunta ka ba. Yo Allah ya zalunce ka wace riba zai ci? Idan Allah ya zalunce ka wace riba zai ci? Ai shi azzalimi kwaɗayayye ne. Me Allah ke kwaɗaye ta tare da kai? Allah ya karfa ka, subhanallahi, suka ce tsarki ya tabbata ga Allah. Jama'a wannan shine abin da ya kamata duk lokacin da kaga wani bala'i ya faɗa maka a cikin jikinka, a jikin dukiyarka, a ƴaƴanka, a matanka, ko kaga Allah ya baka ɗan tauri a gidanka ba dan baka da wannan, ko kaga Allah ya baka fitinanne a cikin gidanka, ya kamata ka fara tunanin akwai abin da ya faru.
Dan dai shi Allah ka'idar shi bai canza maka, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In ka ga bala'i dama dalili guda biyu ne, ko intiqami ko ibtila'i. Duk inda kaga masifa ta faru, imma an takuna ibtila'an wa imma an takuna mene intiqaman. Ko kai wa Allah wani laifi, Allah zai jarabce ka, sakamakon wannan jarabawa Allah ya yaye maka wannan laifin da kai, an kankare maka waɗannan zanuban. Sannan a cikin jarabawa zama ana ɗaukar darasi. Duk lokacin da Allah ya jarabce ka da wata masifa, to akwai darasin da Allah subhanahu wataala ke koyar da kai, wanda kila wannan darasin ba shi a littafi ko ka kasa ɗauka daga littafin. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya sa ka bi kyan wata mata ko wata yarinya, ka ga ta a tsaye kamar rula, ka je ka aure ta, iyayenka suka yi da dangin ka da ƴan uwanka da abokanka suka ce maka wannan ba abokin zaman ka bace, sai ka je ka aure ta. To ƙarshen ta wani darasi ne Allah zai maka a cikin wannan auren. Karatu ne Allah zai ma, wanda kila wannan karatu a cikin ayoyin Qur'ani da hadisi amma baka ɗauka ba, to yanzu bari a yi maka ta wani ɓangaren. Duk lokacin da wata masifa ta faru ko a cikin dukiyarka, ka je kana wani irin nau'in kasuwanci, ka dilmiya a ciki, ka mai da wasu abokan wannan kasuwanci suka zama su ne abokananka, wanda asali ba addini ya haɗa ku ba, ana ta shashanci ne da bushatar duniya da kuma ƙoƙarin sai an nemo kuɗi ta kowace hanya. To in kaga Allah ya ƙwace wannan dukiya ko Allah ya jarabce ka da wani ibtila'i ko, to shi ibtila'in karatu ne Allah ke maka a cikin shi. Kamar irin yadda za mu ji abin da samu waɗannan mutanen suka ce to tsarki ya tabbata ga Allah. Me ma'anar tsarki ya tabbata ga Allah? Tsarki ya tabbata ga Allah ga cin duk wani aiki da Allah ke yi. Jama'a, duk abin da ka gani a nan gidan duniya salin alin Allah ya aje shi. In ka ga matsala a jikin wannan abu, to dan adam da ke amfani da wannan abu shi kosin din wannan matsala. Jama'a muna gane ko? Allah subhanahu wataala bai taba halittar wani abu shi wannan abu da matsala ba. A'a, lafiya lau Allah subhanahu wataala yake halittar shi. Amma kai ne yau da gobe za ka samu ma da wani abu matsala. Fa aqbala ba'dhum
فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون.
to sai suka fara zargin juna, ana cewa wani ai dama kai ka ba mu wannan shawara, kai ne kace mu yi sammako mu zo mu girbe dan kar talakawa su zo, ta haka za mu samu ƙarin kuɗi, ta haka za mu yawaita dukiyarmu, ta haka ne kuma za mu zo mu samu abin da muke so mu raba kowa ya ishe shi. Sai wani ya ce a'a ba shi ba ne, wani ya ce a'a shi ne. Me yasa? Yanzu saboda bala'i ya zo an koma zargin juna. Qalu ya wailana,
قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين.
qalu sai suka tabbatar da sai suka ce suka tabbatar wa da kansu wata kalma, ya wailana, kai can mu, Allah sarki, ina wannan abu da muka aikata, inna kunna bagina, mun tsallake iyaka Allah ne, mun shiga haƙƙin Allah ne. Yanzu tabbatar da laifin ba na wane ne ba, ba na Allah ba ne. Su ne suke mene? Suka ce inna kunna zalimina, inna kunna bagin, mun tsallake iyaka Allah ne. Ko fa amma ma tara wa athara alhayata dunya fa innal jahima hiya ma'awa. Duk wanda ya dagawa ya wuce iyaka Allah, yayi wa Allah abin da ba daidai ba, inda Allah yake so abu daban sai ya saba ya wani abu daban, ya ba son zuciyar shi. Jama'a, asali ko idan kamar yadda Allah subhanahu wataala a cikin wani hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Allah a hadisul qudsi yake cewa na halicci bayina lafiya lau suke, hunafa'a, a shirye suke da su gaskiya. Fajtalat hum shayatin, sai shaytan suka canza musu tunani, suka saka musu wata irin ɗabi'a daban, suka karkatar da su. Jama'a, idan bature ya waya lafiya lau, idan ka zo ka sa mata layi ba daidai ko ka sa caji ba daidai ba, me zai faru? Matsala za a samu. To haka Allah subhanahu wataala fa ya halicci duniya da lafiya lau Allah ya halicce ta. Kai ma dan adam lafiyar ka lau Allah ya halicce ka, fari fes. Amma daga lokacin da ka dinga waɗansu ɗabi'u waɗanda ba daidai ba, to ɗabi'un su sai su mene? Sai su lalata ka, su lalata maka tunani, har su taɓa maka gangar jiki, in ba sa kuma ka koya wani waɗannan ɗabi'u. Amma duk wanda Allah subhanahu wataala ya halicce shi a matsayin lafiya lau, ya ci gaba da aikin alkhairi, to wannan aikin alkhairi zai amfane shi, zai amfana da kanshi, kuma ya zauna da shi lafiya, kuma har ya koya wa wani aikin wannan aikin alkhairi.
Jama'a, babu sharri, sharri baya fitowa daga Allah subhanahu wataala. Asali sharri daga jikin mu halittu a nan ake samun sharri, amma da izinin wa? Da izinin Allah ka kuma babu kaddara. Amma ba wai shi Allah ne zai halitti mutum kuma Allah ya bata mutumin ba. A ɗan shi ke yin aikin da yake bata kanshi. Ruwa asali Allah ya halicci ruwa lafiyayye. Idan ka sha ruwa ka ta ɗaci, idan mutum yana da malaria ya sha ruwa ya ta ɗaci, laifin ruwan ne ko laifin shi ne? Haka za ka ji mai malaria yana ta ya sha ruwa, shi ruwa ɗaci yake mai a baki. Ko mutumin da ke da ciwon ido sai ga kallon biyu a ɗaya. In ya kalli baƙaƙen larabci ko baƙaƙen karatu a littafi suna mai suna ganewa. Amma asali matsalar daga wane ne? Daga idon shi ne. Su baƙaƙen fa lafiyar su lau. To haka Allah subhanahu wataala, duk abin da kaga Allah subhanahu wataala ya halitta a wannan gidan duniya jama'a, lafiyar shi lau. In kaga matsala, mu ne muke haifar mai da matsala. In kaga matsala a cikin wannan duniya jama'a, mu ne muke haifar da ita. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk wata musiba da ta faru a nan gidan duniya, to fa bima kasabat aydina wa ya'fu an kathir. Dan ma Allah yana yafi mana mafi yawancin zanaban da muke. Amma shi ka'idar zunubi yana da consequence. Ka'idar laifi in ka aikata shi, to akwai abin da ke faruwa sakamakon aikata wannan laifin. Kun ga sakamakon zunubin su shi za mu watan gonar ta babbake. Da sun tafi lafiya ba irin da mahaifin ya tafi lafiya za ta babbake? A'a. Ashe jama'a, zunubi bala'i ne da ke ja maka, da ke jefa ka cikin masifa, ya kuma jefa waninka. Yanzu sakamakon wannan mummunan zunubin da suka aikata na mene? Na wannan muguwar ruwa da kuma ƙoƙarin danna haƙƙin Allah, asalin Allah mahaliccin ita wannan gonar, sai ta gaba ɗaya aka asara abin da ke cikin ta. Zunubin kenan jama'a. Shi yasa akwai mutanen da manzon Allah ce in suka mutu dabbobi murna suke yi. Wallahi tallahi, idan mutumin ɗan iska mummuna fajiri mai saban Allah, mai kece iyaka, mai wuce iyaka Allah, mai kece rai, mai nuna ma Allah bai isa ba, wallahi in ya mutu dabbobi murna suke yi. Idan ya mutu koguna masu tare da ruwa ko masu tara ruwa, wallahi farin ciki suke yi. Itatuwa wallahi murna farin ciki suke yi. Me yasa? Saboda zunubin da yake aikatawa yana cutar da dabbobi, yana cutar da ruwan da ke cikin koguna, yana kawo ɗumamar yanayi. Wal Abdul mujrimu yastarihu minhu al bilad wash shajaru wal bahru wad dawab. Haka manzo Allah tabbata a cikin wani hadisi. Karanta ahkamu jana'iz na Malam Albani. Shi kuma mutumin kirki idan ya rasu, dabbobi da al'amura kuka suke. Saboda mene? Saboda sakamakon aikin alkhairin da yake aikatawa ko to ana Allah subhanahu wataala yana saukar da alkhairai da rahama da su ma suna samun, suna cin albarkacin wannan rahama. Shi sa jama'a kowa ya ƙoƙari, shi sa manzo Allah hankalin shi na tashi in ya ga ana mummunan abu. Idan ya ga ana abin da ba daidai ba, shi sa a tarihi ta tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ɗauka fansa in an zage shi ko an taɓa shi, amma da an taɓa dokar Allah sai hankalin tashi, sai ya faɗa, ya yi ƙoƙari ya ga ya za a daina wannan laifin. Me yasa? Saboda shi wannan laifin in aka ci gaba da yin shi, ƙarshen ta Allah ya fushi da mai wannan laifin har a saukar da hukuma za su shafi waɗanda ma ba ruwansu. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Shi zunubi ko kamar yadda kuma wani hadisi ta tabbata, idza anzalallahu azaban ko asaba al'azabu man kana fihi. Idan Allah ya saukar da azaba ga waɗansu mutane ko, to azaba takan shafi wanda ba ruwan shi da kuma wanda ya jawo abun ma. Me yasa Allah ke hada da wanda ke da ruwan shi da wanda ba ruwan shi gaba ɗaya a game su da azaba? Saboda ku riƙa yin wa'azi ne. Da ka ga wani na harkar da ba daidai ba, yana tauye mudu, baya sallah akan lokaci, ya samu kuɗi, yana kwabo a cikin anguwa, ya yi aure amma ya ɗauko mai DJ an hana zai kiran sallah a cikin anguwar. Sai ku ce da shi, wani abin da kake ba daidai ba, kaka zo ka ja mana ba. Dama saboda haka Allah subhanahu wataala sai ya ba ku kuma sai ku riƙa yin wa'azi. To in kun yi wa'azi ya bari, to kun tsira ya tsira. Amma an kowa ya koma gefe ta, to ai ba a gidan mu yake ba, kai mai ruwanka, kaka zama ɗan sa ido. To idan bala'in wannan laifin da yake in ya sauka a cikin anguwar, wallahi kowa sai ya gane kuran shi. Ina jama'a wa'azi har a koma ga Allah jama'a, kar a daina wa'azi. Ba ya lalle sai an zo an buɗe masallaci, an buɗe littafi an karanta ko an karanta Qur'ani ba. Idan aka ga wannan ba daidai ba ko a kira shi salin alwana abu abin da kake ba daidai ba ne, kuma shi ma ya san ba daidai din ba ne. Saboda Mawaƙi ma ce ko bata ya sani, kuma kowa gyara ma ya sani. Ai akwai wani mala'ika da aka ce Allah ya ajiye a cikin zuciya, ana ce da shi wa'izul lahi. Da zarar ka zo za ka yi abin da ba zai ba, za ka ji gaban ka na faɗuwa. Ai wannan faɗuwar gaban, malamai suka ce mala'ika ne a cikin Allah ya ajiye a cikin zuciya ta kowa ma akwai wannan mala'ika. Da zarar ka zo za ka yi abin da ba daidai ba, za ka ji gaban ka na faɗuwa. Ma'ana kar ka yi wannan abu. Idan ka daure kai ƙarfin hali ka aikata, to wannan laifin in Allah ya fushi da wannan laifin ko ya saukar da hukuma akan wannan laifin, za ta shafe ka, ta shafi ma wanda ba ruwan shi. A kasuwa in ana tauye mudu, ba ka ganin Allah ya fushi da wata kasuwa aka je gobara, har mai fitar da kamar ta shafa. Wani lokaci kuma sai Allah ya tsare su. Ai ita masifa jama'a, shi laifi ko wato ka guji laifi komai, shi sa manzo Allah ce wa ma nahaytukum anhu fajtanibu ma atatukum bihi fatu minhu mastata'tum. Duk abin da zo muku da shi ku yi iya iyawar ku, abin da aka hana ba ku gaba ɗaya ku bari. Kaga yanzu waɗannan sun ƙi bari, ba su ji ba, ustaza ya wa'azi sun fi ƙarfin shi ko, amma da bala'i ya zo tuna musu sai suka dawo cikin taitayin su, har suna cewa inna kunna bagina, mun ƙetare iyaka Allah ne sakamakon wannan abin da ya same mu. Sai suka ce asa rabbuna.
عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى راغبون.
Asa rabbuna, muna fata Ubangijinmu, muna fata, muna ƙauna, muna kwaɗayin ga Ubangijinmu an yi budila na khairan minha, ya canza mana wata gona tafi wannan alkhairi. Inna ila rabbina ragibuna, mu mun koma yanzu muna kwaɗayin alkhairi da Ubangijinmu ya gafarta mana zuwa ga mun kuma muna kwaɗayin lada da kwaɗayin canji daga Ubangijinmu. Ma'ana sun sadu ne sakamakon mene? Sakamakon wannan bala'in da ya faɗa musu. To waɗannan Allah ma ya nufi su da alkhairi ne jama'a. Su waɗanda aka buga misalin sun tuba? Ba su tuba ba. Kaga su da Allah ya jarabce su suka ce asa rabbuna, muna fata daga Ubangijinmu an yi budila na khairan min ya canza mana wata gonan da tafi wannan alkhairi tunda ya zo ne ta babbaki. Inna ila rabbina ragibuna, yanzu kam mun kuma muna kwaɗayin alkhairi da kwaɗayin gafara da kuma kwaɗayin wata sabon gonan daga Ubangijinmu. Yanzu kwaɗayin mu mun tasa shi ga Allah subhanahu wataala. Amma kaga kafin wannan abin ya faru me suke kwaɗayi? Rowa ita su kawo musu kuɗi, hanawa sa kuɗin su su taru, hanawa za ta sa cikin su kowa ya samu abin da yake so. Malamai sun ce kalmar asa a cikin Alƙur'ani in ta zo matsayinta a tahqiq, tabbas Allah subhanahu wataala zai canza mana abin da ya fi mafi alkhairi. Amma yanzu wannan asa din ai ba magana Allah ya kaitowa yake, yanzu magana su waɗanda aka jarabta ne. Asa idan ɗan adam ne ya amfani da kalmar asa to a taraji ne, fata ne. Amma idan Allah subhanahu wataala ya ce asallahu an yatuba alaihim ko fa ulaika asallahu an ya'fu anhum, to tabbas ne Allah subhanahu wataala zai wannan abu in yi amfani da kalmar mene? Asa. Domin ka'ida ita asa a larabci ko littamanni ne wa taraji, fata ne da kuma sa rai. To su yanzu na abin da ke suna sa ran ubangijinsu ko zai canza musu wata gonar wadda ba wannan ba, wata tafi wannan alkhairi. Me yasa? Saboda yanzu wa'azin da Allah subhanahu wataala ya yi musu ko dama Allah subhanahu wataala ya faɗa ko wa ma nursil bil ayati illa takhawifa. Allah subhanahu wataala yana aiko da ayoyi ne na wa'azi dan a tsoratar da kai kaga abin da ya faru na azaba, to sai ka tuba, sai ka sadu, sai ka bari. Amma ka sani wannan wa'azin ba su waɗannan da aka saukar da asalin wannan abin dan su waɗanda aka masu su ba, wasu daga cikin su ma ba su ma sadu ba. Yanzu kamar Alwalid ibn Mughira da malamai suka ce an saukar da ayoyin baya saboda shi ne. Wannan misalin saboda ire-iren su ne Allah subhanahu wataala ya buga wannan misalin. Wanda su waɗanda suke waɗannan su ashabul jannati masu gonan nan ai ba a zamanin suke da manzon Allah ba. Amma Allah subhanahu wataala ya ba manzon Allah labarin abin da ya faru ne saboda a karanta mu waɗannan mutanen ko sa su dawo zuwa ga mene? Zuwa ga hanyar Allah. Gashi dai Allah subhanahu wataala ya musu ni'ima ta aiko musu manzon Allah. Allah ya musu ni'ima ta ba su ƴaƴa, ga ni'imar dukiya, ga ni'imar ɗakin Ka'aba da Allah subhanahu wataala ya aje a cikin garin su. Suna tafiya cikin aminci, suna cikin zaman lafiya. Allah ya ba su annabin ƙarshe, annabin da ba a ba taɓa ba kowace al'umma irin wannan annabin ba. Amma suka ne suka kafirce wa ni'imar Allah subhanahu wataala. To kaga su ashabul jannati A bisa fassarar da waɗansu malaman suka bayar, sun tuba zuwa ga Allah, kuma Allah subhanahu wataala ya karɓi tuba kuma ya musu canji na alkhairi. An samu wani asali daga Abdullahi dan Mas'ud, kamar da Imam Qurtubi ya kawo, ya cewa Allah subhanahu wataala ya karɓi tubar waɗannan mutanen, kuma Allah ya musu canji na alkhairi, ya ba su wata gonar da take tafi wannan albarka. Sakamakon mene? Sakamakon sun yi wa Allah laifi, Allah ya musu hukuma, kuma sun gane kuskuren su, sun dawo ma hanya daidai, kuma Allah subhanahu wataala ya karɓi tubar su, kuma da rayuwa ta koma ta yi kyau. Haka asali ya tabbata ga Abdullahi dan Mas'ud. Amma yanzu su waɗancan da asali Allah subhanahu wataala suka da wannan wa'azin yana buga musu misali, sun tuba ba su tuba ba. To jama'a, kai da ke jin ayoyin Qur'ani yanzu, idan ka ga wata azaba ko wani laifi ko wani masifa ya faɗa dukiyarka, ko ya faɗa ƴaƴanka, ko ya same ka a cikin harkokinka na yau da gobe, ko a makaranta, ko a neman kuɗi, ko a wajen aikinka, jama'a, karan farko abin da ake so ka fara tunani shine ka fara tunanin akwai laifin da kai wa Allah. Shine karan farko. Lalle lalle akwai abin da ne wa Allah ya ba wannan abu. Domin ina zama zama na lafiya, ina da jari na, yanzu Allah subhanahu wataala ya kore masifa, me na yi? To masifa nan ko ba ta ka bace, ta wani ka ba tana iya shafa ka ba. Jama'a, ko mun gane? Kada ka fara tunanin Allah bai ƙaunar ka dan ya karɓe jarinka. Kada ka fara tunanin kayan noma shekara ka uku kana noma amma baka samun komai, abin da ka kashe ko rabin shi bai dawo. Kada ka fara wannan tunanin. A'a, ka fara tunanin akwai abin da kai wa Allah. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi waɗansu laifuka ko guda bakwai. Ijtanibu sab'a al-mubiqat. Ku guji laifuka guda bakwai masu hallakarwa. Waɗannan laifukan suna hallakar da mai yin su, kuma su hallakar da wanda ke zaune a cikin su. Daga cikin su akwai mene? Akwai shirka. Daga cikin su akwai mene? Akwai yi wa matan da ba su san me ake ciki ba kazafi. Wa qazaful muhsanatil ghafilat, ko da cin dukiyar marayu, ko duk ire-iren waɗannan laifukan ko ba a aikata su ne yanzu. Ana yi, in kai ba ka yi, wani yana yi. To ƙarshen ta in ga wani abu ya same ka, ko a gonar, ko a shagon, ko a cikin dukiya, ko a makaranta, ko a kan abun hawanka, ƙarshen ta ɗaya ce wannan laifukan ne wasu ga dage suna aikatawa, amma kai ba ka aikatawa, amma masu aikatawa sun zama nan, sun yi mene, sun yi rinjaye. To in Allah subhanahu wa ta'ala ya sako da hukuma akan ire-iren waɗannan laifukan, sai ka mene, sai ka ma ka samu naka kasa. Shi yasa wa'azi ke da amfani. To amma kuma duk mutum da za a yi wa'azi ya tuba kamar irin yadda waɗannan suka tuba ko, to shi wannan fa ni'ima ma da irin wannan. Dama ai shi amfanin azaba, man yuridillahu bihi khairan yusib minhu. Duk wanda Allah yake nufi shi da alkhairi, to sai ya jarabce shi, in yi abin da ba daidai ba, sai Allah ya mai wa'azi, sai a kwabo shi, sai ya dawo kan hanya. Allah ya ce kadhalika al'azab.
كذلك العذاب والعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce kadhalika al'azab, ai hakaza azabu man khalafa amra Allah wa bi bukhlin bima atahu Allah wa an'ama alayhi wa mana'a haqqal masakin wal faqira. Wannan ita ce irin azaban mutumin da ya saba wa umarnin Allah, kuma ya yi rowa da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, kuma ya mai ni'ima da shi. Duk mutumin da Allah ya yi wa ni'ima, ya saba wa umarnin Allah da wannan ni'ima ya yi amfani da ita. Zama in Allah baka kyan jiki da ƙarfi, to ba kaka mai da sana'a, kaka mai da rawa ta zama sana'a ka. In Allah baka iya magana kaifin baki, to kaka mai da roƙo ya zama sana'a ka. In Allah ya baki kyan fuska da dirin jiki, to kake mai da karuwanci da bin ɗan fina-finai ya zama shine sana'a ki. Ya zama mutum bai gode ma Allah ba da wannan ni'imar da Allah ya mishi ba. In Allah baka kuɗi, kar ka koma ka mai da sana'a, ka mai da rowa da siyan ƙyale-ƙyalen duniya da sabawa Allah da ƙin zuwa sallah kan lokaci da ba masallatai baya, ya zama shine mai shine sana'a ko kuma shine abin da ka tasa gaba. In Allah ya baka kuɗi ka sai waya mai zafi, to kai ya zama shiga duniya ta intanet da kalle-kallen fina-finan batsa da iskanci da chatin da 'yan mata ya zama da shi za ka amfani, shi ne za ka gode ma Allah da sakamakon baka wannan wayar da ya baka. In Allah ya baka ni'ima aure, to kakka hana masallatan anguwar ku jin kiran sallah saboda ka ɗauko mai buzu. Zama ba abin da ake yi kenan ba. To wannan ita ce hukuma da duk mutumin da saba ma Allah. Kazalika al'azab, ita ce wannan irin, ita ce samfarin azaba da Allah ke ma mutum duk wanda ya saba ma ni'imar Allah, ko ya gode ma ni'imar Allah, ko ya koma yana amfani da ni'imar Allah wajen gode wa Allah, yana ma Allah godiyan mayu. Sai Allah ce wala azabul akhirati akbar. Amma fa duk da haka azabar lahira ta fi girma, ta fi tsanani, kuma ita ce madawwamiya akan duk wanda ya mutu yana waɗannan abubuwa. Law kanu ya'lamuna, Da suna da ilimin azabar lahira to ya kamata su tuba. In ko ba su da ilimin to gashi da Allah yana sauka musu shine laukanu ya alamuna, inda sun san girma da tsanani da walakancin azabar lahira to da ya kamata su wa'azantu su bar wannan saban suke tintin. Ko ba za su ba kenan sai azabar lahira ta riske su. Laukanu ya alamun, da suna da ilimin haka, to in ba su da shi ba to ai gashi da Allah yana faɗa ko shi misalin shine Allah subhanahu wa ta'ala ke buga musu. A wurare da ma kaga Allah ya ce law kanu ya alamuna, da ka san haka, to in baka sani bai zama shine ake ana gaya maka ne fa. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamuna, wannan shi mafi alkhairi a gare ku in kuna da ilimin haka. In ba ku da shi ba to gashi ne yanzu ana faɗa yi. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi muwafaqa da hidayatut tawfiki sai ya tuba ya bari ya ba abin da Allah yake so, sai Allah ya bashi mafi alkhairin abin da ya bashi a nan gidan duniya. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala a ƙarƙashin waɗannan ayoyin, dama ɗabi'a Qur'ani kenan, idan ya kawo abin da zai baka tsoro dangane da azabar lahira, to kuma sai ya kawo abin da zai faranta maka rai in ka aikata. Kullum Qur'ani haka yake tafiya. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, ko wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Kullum ɗabi'a manzon Allah a hadisai, ɗabi'a alqur'ani, in ya kawo abin da tayan maka da hankali dangane da azabar lahira ko wata laifuka za ka samu matsala da Allah a gobe kiyama, to kuma sai a kawo maka akasin su, ga kuma abin da in kayi to ga sakamakon ka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna lil muttaqina
إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم.
inna lil muttaqina, to sanan dai ɓangaren kuma lalle ga masu tsoron Allah, masu kiyaye dokokin Allah, masu gode wa Allah a bisa ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu. Ni'imar ƴaƴa su gode wa Allah, ni'imar tufafi su gode wa Allah, ni'imar mata su gode wa Allah, ni'imar kasuwanci, ni'imar zaman lafiya, dukkanin ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu suna gode wa Allah, suna bin da'a, suna ma Allah da'a, suna guje wa abin da Allah subhanahu wa ta'ala baya so, don shine tsoron Allah. Masu irin wannan ɗabi'a inda rabbihim, a wurin Ubangiji su a gobe kiyama, jannatin na'im, suna da waɗansu irin aljannatai na holewa da morewa a ciki. Dan adam Allah ya halicce shi, ya kuma san me yake so. Allah subhanahu wa ta'ala ya baka katon gida, ka cika shi da shuke-shuke, ga sanyi ba zafin rana, ga ruwa masu kyau, ka je ka kwanta kana shan ababen da suke sa more rayuwa, ga Hollandia, ga Chivita, ga exotic, ga juice, ga wane ne, ga dambun nama a gefe, kana kwance ƙarƙashin wani ƙaton mangwaro, inuwar shi tana bugunka, ta kare ka daga zafin rana. To ɗan adam yana son wannan ɗabi'a. Ga kuma mata shi tsaleliya a gefe, ko wannan ɗan adam haka Allah ya ɗan adam yana son wannan ɗabi'a. To sai Allah subhanahu sai ya tattali irin wannan ɗabi'a. Yo a nan gidan duniya ba mutane sun yi aljannar duniya ba. Ka je ƙasashen Dubai, ka je ka iske da suke irin waɗansu irin lambuna da kawai har turawa zuwa suke suna kallo ana biyan kuɗi. Lambuna da aka je aka shirya ga sanan mana, in ka gani suna ce musu menene aljannar duniya da Hausa. In ka shiga kawai za ka sha'awar me aka shirya a ciki. To Allah subhanahu ta'ala sai ya tattali ire-iren waɗannan abeban. A ina? A cikin gidan aljanna. Allah subhanahu ta'ala ya tattali nono a cikin gidan aljanna, ya tattali zuma a cikin gidan aljanna, ya tattali ruwa mai daɗi a cikin gidan aljanna, ya tattali mata a cikin gidan aljanna, ya tattali duk wani abu na sa farin ciki, abin da ido bai taɓa gani ba, abin da kunne bai taɓa ji ba saboda tsabar daɗin shi, magana mai daɗi da ake a cikin gidan aljanna wanda kunne bai taɓa ji ba, tunani kyakkyawan abu wanda zuciya ke yi ta ƙirƙiro ta zana, ko wanda zuciya ba taɓa tunanin irin wannan abu. Fiha ma la ainun ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. A cikin gidan aljanna akwai abin da ido bai taɓa ganin wannan abu saboda tsabar kyau. Akwai abin da kunne bai taɓa jin wannan abu na magana ne ko na kiɗa mai daɗi a cikin gidan aljanna, to kunne bai taɓa jin irin wannan abun ba. Ko sannan akwai kayan marmari na ni'ima waɗanda suke kamar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qutufuha daniyatun. Ƴaƴan itatuwan ko kayan marmarin da ke jikin ƴaƴan itatuwan nan ko ƴaƴan itatuwan nan ko daniyatun suna matso ka in kana ƙasa, sannan ka miƙe su ƙara sama. Duk saboda mene? Dan kar ka sha wahala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin gidan aljanna, dan aljanna in zai sha ruwa a kofi yana zaune, kofin shi zai kawo kanshi, Ka sha ruwan sannan kuma ya koma inda yake. Yau a cikin gidan aljanna kana ɓangaren abin da shafi Saudiya, saboda duniyar mutum ɗaya ko yawo zai dinga yi a cikinta, sai ya hau jirgin sama zai tafi, zai iya zuwa wani garin, kuma duk na mutum ɗaya ne. Kamar kai ne a wannan duniya ce taka ce, kana da mata a Nijar, kana da mata a Saudiya, kana da mata a Najeriya, kana da mata a China, duk gidanka ne a cikin wannan duk waɗannan wuraren. Kaga ai waɗannan ƙasashe ne ko? Kamar a Najeriya ce kana da mata a Lagos, kana da mata a Sokoto, kana da mata a Katsina, kana da mata a Zamfara, kana da mata a Sokoto, duk waɗannan jihohin ko ina kana da mata ka ɗaya a wannan gurin. Ba sai ka hau mota ko jirgi za ka je wannan gurin ba. To a cikin gidan aljannan mutum ɗaya akwai ire-iren waɗannan ƙasashen ga sunan, wannan a cikin gidan aljannan mutum ɗaya ne. Wanda kaga ai ba a faɗi mafi girman darajar aljanna wani mutum ba, amma mafi kankanta aka faɗa ita ce wacce mai girman duniya da abin da ke cikin sau nawa? Sau 10, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Musa ne ya tambayi Allah wa ya fi kowa samun babbar rabo a cikin gidan aljanna. Annabi Allah ya ce wannan ban gaya ma kowa ba, har annaba har su mala'ika Jibril ba a gaya musu wannan ba, har annabi Muhammad ba a gaya wannan wanda ya fi kowa tsananin rabo a cikin gidan aljanna ba a gaya musu ba. Ma'ana me Allah zai ba su? Allah subhanahu wataala ya ɓoye maka shi bai gaya ma kowa wannan ba. Amma waye ne kaso mafi kankanta? Aka ce shi ne mutumin da ke da faɗin duniya da abin da ke cikinta, to shi wannan sau 10 za a ninka mishi, shi ne talakan gidan aljanna. Jama'a in ka yi imani da wannan aljanna, yanzu kai za ka yi da wani abin hana ka samu wannan aljanna? Me zai kai ka ce ka yi asara wannan aljanna? Ƙaramin misali yanzu a ce an cika tirela da kuɗi amma tana Kano ga makullin, amma a ƙasa za ka je ka jawo ta, za ka je ko ba za ka je ba? Ƙara ma za ka je? Kaga da duniya ce ba wannan ba. Sharaɗin shine ka je a ƙasa a ce an baka, to dan girman Allah za ka fita aljanna da abin da ke cikin duniya? Jama'a ko da ɗanka ne yake makaranta, saboda su kana son ƙarfafa shi, ka ce ka gina mai sabon gida da wata dan ƙaririyar mota tana a cikin gidan, ga makullin nan ka ba wa mashi ka ce ta aji, in ya fito da first class a jami'a to ka ba shi wancan gidan, sannan ka ba shi wannan mota, sannan kuma zai je aikin hajji. Dan Allah ya kaga zai baza ƙoƙari a jami'a. Duk wani abin da ya faɗi jarabawa ba zai kusanci wannan abin ba. To kwatankwacin abin da Allah ya mana kenan fa. Allah ya halicci aljanna, ga motoci, ga mata a cikin gidan aljanna, ga duk wani abu da ke a cikin gidan aljanna, ya ce aka sako mu duniya dan mun ci jaraba za a ba mu. Jama'a kowa ya san zaman duniya na fa zaman jaraba muke yi. Inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Lalle ga masu tsoron Allah akwai waɗansu irin aljannatai na holewa da morewa na ni'ima, amma ga suwa? Ga masu tsoron Allah suna nan a gurin Allah ya ajiye a wurin shi. Nan duniya da muke yi zaman cin jarabawa muke yi. A cikin gidan aljanna, tufafin gidan aljanna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa a jikin bishiya suke fitowa, ba ma tela ne ke ɗinka su ba, don haka ba bakin cikin tela a cikin gidan aljanna. Ba ɗauke wuta, ba haihuwa, ba sallah, ba gemu, ba ɗagaggen wando, ko ba zafin rana, ba ka da zallumin me zaka ci, ba a noma, duk abin da ka san na wahala ne. La yasma'una fiha lagawan wala ta'thima. Duk wata maganar banza ba za ka taɓa ganin a cikin gidan aljanna ba. Allah ya sa mu dace. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce afa naj'alul muslimina
أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
Allah subhanahu wa ta'ala yake tambaya irin ta korewa, afa naj'alul muslimina kal mujrimina. Yanzu zai yi musai mu mai da musulmi da sakamakon da Allah zai ba su kal mujrimina, mu mai da su da ɗabi'unsu sakamakon su kamar mujrimai, kamar arna. Jama'a musulmi shine ya yarda da Allah ubangijin shi, musulmi shine ya kaɗaita Allah, musulmi shi ke wa Allah sallah biyar, musulmi shine a dukiyar shi ma da yake da yana da ta cewa a cikinta, amma sai ya nemi mai Allah yake so a wannan gurin ya aikata. Yanzu dan Allah wanda yake da irin wannan ɗabi'a tsakanin shi da ubangijin shi, za ka haɗa shi da mutumin da yake mashayi giya, mai bauta ma gunki, maciyi alade, maciyi haram, wanda bai damu da ta ina yake samun kuɗi ba, wanda bai damu bai ma yadda akwai Allah ba, wanda za su zama ɗaya tsakanin ko a ƴaƴanka, tsakanin mai maka biyayya da wanda bai maka biyayya, ɗaya suke a wurinka? To afanusawi bain haula'i wa haula'i fil jaza'i. Malam Ibn Kathir yake cewa yanzu Allah ne yake tambaya, tambaya irin ta ba zai yi ba, tambaya ta mene? Ta kore wannan abin ba zai yi ba.
Allah zai daidaita tsakanin musulmai masu yi wa Allah da'a da suka yarda da ubangijinsu suna mai da'a, duk abin da za su yi sun tambaya mai Allah ke so. Za ka haɗa su da waɗanda suna ma musu ma akwai Allah ma su suke kansu ko kuma kansu ba su ma san ta ina suka faɗo ba. Wanda ai daga cikin aƙidan arna ko cewa ba Allah, duniya ba waye ta, su ce kawai ai wani iska ne mai zafi ya ƙarƙashin ƙasa ko sai ya kullo ko sai aka duniya. Duwatsu wanda mai aka yi su suka ce dutsen da ke ƙarƙashin ƙasa ko wani zafi da ke ƙarƙashin ƙasa idan ya kumbura ya kumbura kawai sai a yi aman wuta sai ga duwatsu sun samu. Shi kuma mai duwatsun ya faɗi yadda aka yi suka zo ko? To yanzu da wanda ya akwai Allah da har ya imani da Allah nan yake bauta mashi, yake bin umarnin shi, yayi imani cewa akwai lahira, akwai sakamako, yanzu wannan yayi daidai da mutumin da gaba ɗaya ci kawai yake shi da kasan dabba haka yake rayuwa. Yanzu ka haɗa mai tauhidi da wanda bai tauhidi, za ka haɗa da wanda ya yarda da Allah, ya yarda da ƙaddar Allah, da mutumin da shi komai nashi a duniya hatta siyan wani abu zai siya je boka sun duba mai, ka haɗa su, sakamakon su ɗaya a wurin Allah daidai suke, ɗabi'a su iri ɗaya, yanayin rayuwarsu da nutsuwar su iri ɗaya ce. Wannan ko ba a gaya maka ba, Allah ya ce malakum kaifa tahkumuna.
ما لكم كيف تحكمون.
Ku masu irin wannan tunanin, ku arna kuke tunanin cewa abin da Allah ya baku a nan gidan duniya na kuɗi da ni'ima a lahira ma Allah zai baku. Malakum kaifa tahkumuna, me yasa ne ku kuke irin wannan tunanin? Da musulmi da arne ɗaya ne a wurin Allah? Am lakum kitabun
أم لكم كتاب فيه تدرسون.
ko kuna da wani littafi ne daga Allah wanda a cikin shi kuke karanta ire-iren waɗannan maganganun cewa lalle abin da Allah ya baku na kuɗi da ƴaƴa da ni'ima da mulki a lahira ma Allah zai baku irin waɗannan abubuwa? Kuma sakamakon musulmi da sakamakon arne a lahira, ai arne ma ya fi musulmi. Ina ku samu irin wannan tunanin? Kuna da wani littafi ne daga Allah kuke karanta irin wannan magana? Inna lakum
إن لكم فيه لما تخيرون.
ko kuwa a cikin waɗannan littafan kuna da wani abu ne da kuke samowa na ilimi daga Allah wanda har ya kuka zaɓo wannan tunanin kuka mai shi a matsayin aƙida a wurin? Wato in kana sauraron waɗannan maganganun ko sai ka tunanin to wai me ya faru ne Allah yake gare irin waɗannan maganganun? Wato arna ne suke da wani aƙida a cikin ransu cewa yadda Allah subhanahu wataala ya ba su dukiya a nan gidan duniya, ya ba su ƴaƴa, to a gobe kiyama ma haka za a yi. Idan kuna sauraron gidajen rediyo na tashoshin arna, za ku gani suna ire-iren waɗannan maganganun cewa Allah subhanahu wataala ya musu alƙawarin mulkin sama, tunda su a nan duniya ƙasashen shi ne ake ƙere-ƙeren motoci, ake ƙirga jirgin sama, duk ƙasashen da suke bin Kiristiyani ko suke bin Yesu Almasihu su ne suke ci gaba, su suke da technology, su suke da harkoki na ci gaba na sojoji da technology da ci gaba wajen asibiti, wajen noma, wajen ƙirƙiro abubuwa, duk su ne. Da haka yadda suka samu mulki na ƙirƙiro abubuwa a nan duniya, to in an ji lahira ma haka za su samu. To wannan tunanin irin na arnan da ne, su ma arnan yanzu su ma haka irin tunanin su yake. Har a baya a cikin waɗansu arna an samu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo kashi a cikin Qur'ani, afara aital ladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada. Allah yake tambaya irin Allah yana mamaki ya ake irin wannan maganar ne. Afara aital ladhi kafara bi ayatina, baka ga wannan da ya kafirce wa ayoyin Allah ba? Duk wata aya da Allah subhanahu wa ta'ala suka a cikin Qur'ani ya ce ƙarya ce. Duk wata alama, rana ta wace ce? Ta Allah ce. Iska na wane ne? Na Allah ne. Amma duk waɗannan abubuwan ya biya kanta su, bai zai ba Allah ba. Wa qala la utayanna malan wa walada, kuma ya ce lalle lalle shi a lahira sai Allah bashi dukiya, kuma sai Allah bashi ƴaƴa a dukiya. Shine Allah ke tambaya shi, attala al ghaiba, shin wai ya san gaibu ne? Am ittakhadha inda rahmani ahada, ko alƙawari suka da Allah cewa yadda ya bashi a gidan duniya a lahira ma zai bashi. Shine Allah ke takwat ke mai takwat irin wannan usulubi a nan. Malakum kaifa tahkumuna, me yasa ne kun kuke irin wannan tunanin cewa abin da Allah ya baku a nan gidan duniya a lahira ma zai maimaita muku irin shi? Kuma irin yadda musulmai suka a lahira ma Allah zai yi maida ya ba irin yadda ya ba musulmai sakamako, haka zai ya ba arna sakamako kyakkyawa. Yadda Allah ya ba musulmai aljanna a lahira ma haka zai ba su sakamakon zai zama iri ɗaya. Am lakum kitabun fihi tadrusuna, ko akwai wani littafi ne daga Allah da kuke karanta irin wannan ilimin a ciki, ko Allah ne muku wannan alƙawarin? Inna lakum fihi lama takhayyarun, A cikin wannan littafin da kuke samun abin da kuka zaɓa kuka mai shi zama aƙida ku cewa lalle lalle yadda Allah ba ku kuɗi da ƴaƴa a nan duniya, to a lahira ma zai ba ku. Am lakum aymanun alaina.
أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa am lakum aymanun alaina, ko kuwa kuna da wani alƙawari ne da muka yi tsakanin mu da ku, baligatun, wanda wannan alƙawarin zai isa muku har zuwa ranar alƙiyama. Inna lakum lama tahkumuna, sakamakon haka kuke hukunta cewa abin da Allah baku na ƴaƴa da dukiya da mulki a nan gidan duniya, to a lahira ma sai ya baku irin wannan abu. Allah sai ce salahum ayyuhum bidhalik.
سلهم أيهم بذلك زعيم.
Allah cikin mamaki yake tambaye kita ka manzo Allah ka tambaye su ayyuhum bidhalika za'im, da wa Allah ya wannan alƙawarin, da wane ne a cikin su Allah ya wannan alƙawarin shi da shi cewa ya yi masa alƙawarin zai ba su ƴaƴa da mulki da kuɗi a ina? A lahira. Ma'ana kenan irin yadda Allah ya ba musulmi alƙawarin mulkin aljanna da mata da kuɗi da abubuwan more rayuwa cikin aljanna, haka ma zai ba arna. Da wa Allah ya wannan alƙawarin? Sun yi shi ne? Sun yi abin da ya kamata a ba su ne? Suna ma Allah aiki ne? Allah subhanahu wataala ya saukar da ruwan sama, baka shuka ba, baka da gona, sai ranar girbi ka je ka girbo me? Akwai da ta wuce wannan? Allah ya zubar da ruwa a je aiki, baka aiki ba, gaba ɗaya wata 6 da aka ana ruwan sama a arewacin Najeriya, kai ko gona baka da ita. Sai an fara girba ga mutum ya shigo da waken buhun wake tsaba guda buhu 20, buhun waken soya buhu 50, buhun kaza buhun kaza. Kai ma sai ka ce ka zo ka ɗibi aiki, ka ce bari a je girbi, bari a girbo. Wannan ai hauka ne. A nan gidan duniya ne gidan aiki jama'a, ba kai wa Allah aiki ba, sai gobe kiyama ka riƙa rayawa a riƙa cewa wai abin da Allah baka a duniya na 'ya'ya da mulki ko taimakon da Allah ya baka a nan gidan duniya, in kai mai sarauta ne, ka ce a lahira ma Allah zai baka wannan. To da wa Allah ya wannan alƙawarin? Sai Allah ce am lahum shuraka.
أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce am lahum shuraka, ko suna da waɗansu abeban tarayya ne waɗanda suka riƙa a matsayin alloli, falyatu bi shuraka'ihim, to su zo da waɗannan abeban da suke mashirkan waɗannan alloli suke bautawa a gobe kiyama su ba su wannan abin in kanu sadiki ne, inda gaske ne abin da suke faɗa cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai ba su kuɗi da mulki a ina? A lahira. Kaga an samu wani arni shi ma a cikin zuciya, kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labarin shi. Wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi qala ma adhun qala ma adhun wa ma adhun sa'ata qa'imatan wala in rujitu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi tantame mai gona, ya shiga cikin na alfahari, yana kallon ƴaƴan itatuwan gona shiga cikin ko da sun kulkulu, ga gwaiba, ga apple, ga lemu, ga duk wani kayan marmari, ka je ka sha ruwa mai sanyi, ka shiga hankalin ka ya kwanta. Da ya kalli ni'ima ta kai a cikin gona, sai ce ma abun sa'ata qa'imatan, ai shi baya da kuma za a kiyama. Saboda tsaba mene? Saboda ya shiga cikin sanyi, ya shiga cikin AC, ya shiga cikin babbar jaka. Yanzu har ya kai ga ni'ima ta mai yawa, yana kallon ma kiyama makarya ce, duk wani ya zalunta ya cuta banza. Duk wanda ya cuta, duk wanda ya kashe, in suka ƙwace akwatin wani, in suka ƙwace kuɗin wani, in suka ƙwace filin wani, in suka murda zaɓen wani, ya kwatu. Kowa suka buga kawai sai dai a takardun iska, ba abin da za a yi. Yana ganin ma kiyama ƙarya ce. Wala in rujitu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba, ce ko kiyama aka ce sai Allah bani fiye da wannan abu. Wa ma azunnu sa'ata qa'imatan wala in ruji'tu, a wata sura, wala in ruji'tu ila rabbi inna li indahu lil husna, ko an maida ni a gurin Allah ina da wani kyakkyawan arzikin wanda ba wannan ba. To Allah subhanahu wataala duk waɗannan shine zaton mene da zaton arna da kafirai da suka kafirce wa Allah, da kuma suna ganin cewa yadda suka samu kuɗi suka fantama a nan gidan duniya, to in an je lahira ma haka ne fa. Kuma suna kallon duk wani ustazi ko wani malamin addini da bai da kuɗi, in an je lahira ma haka zai kare. Wannan shine tunaninsu, wannan ita ce aƙidarsu. Suna kallon yadda baka ko kwabo a nan, to an je lahira ma haka za ka tashi. Kuma suna ganin idan Allah ba mutum kuɗi a nan gidan duniya, to Allah yana son shi ne. Wannan shine galiba tunanin arna.
In ka ga musulmi da irin wannan tunanin, to gaskiya asali aka sai aka samu ba tunanin musulmi ba ne, wannan tunani ne na arna. Su suke da ganin cewa in Allah ya ba mutum kuɗi a nan gidan duniya to yana son shi ne. Har su koma a cikin wuraren bautarsu suna kamfen da waɗannan abubuwa. Suna tambaya a waɗannan ƙasashe ake ƙera jirgin sama, sai ai Yesu, Yesu, Yesu suka bi, Yesu suka bi. A ina ake motoci? Yesu aka bi. A ina ake ƙera wayoyi? Yesu aka bi. A ina ake yin technology na noma da kaza da kaza da kaza da kaza? Su ta lissafin ababen more rayuwar duniya. Suna ganin ƙasashen da ke ƙera waɗannan abubuwan ai sun bi Yesu Almasihu ne, kafirci suke, shi yasa suka samu waɗannan abubuwa. Zaka in an je lahira ma to haka ne. To shine Allah subhanahu wataala yake ba su amsa gami da ire-iren waɗancan maganganu kuma da aka Alƙur'ani ya hikaito mana wasu arnan suna yi cewa yadda suka samu kuɗi a nan gidan duniya to a lahira ma Allah zai ba su abin da ya fi abin da ya ba su a nan gidan duniya. Zaka suna ganin fa ba wata kiyama, in ma za a yi kiyaman ma to in an je lahira ma su ma ya gaba gaba suke, tunda inda Allah bai san su da bai ba su kuɗi a nan gidan duniya ba. In ka ga musulmi da irin wannan tunanin, wallahi aka sai aka samu asalin tunanin ba na musulmi, tunanin arna ne jama'a. Jama'a ko mun gane? Da haka jama'a kowa ya dawo cikin taitayin shi, dukiya ba ta daga cikin alamomin Allah yana son ka. Sannan Allah ya baka baka da kuɗi ba alama ba ce ta zai bai ƙaunarka. Inna Allah yu'til imana liman, inna Allah yu'til dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu. Allah yana ba da wannan arzikin duniya ga wanda Allah ke so da kuma ga wanda ma Allah ma baya ƙaunar shi ba. Wala yu'til imana illa liman yuhibbu, amma Allah bai ba da imani sai ga wanda Allah ke so. Saboda kada wanda ya taɓa tunanin cewa wai in Allah ya baka kuɗi wai yana son ka ne ko ya yarda da kai. Kai baka san waɗansu kuɗin ma hanyar da ake bi ana samun su ba a nan gidan duniya. Baka san yaya masu su suke bi suna samun su, baka san irin kwanciyar hankali, baka san irin tashin hankalin da suke cin karo da shi ba, baka san irin kwanciyar hankalin da suka rasa ba in sun zo kwanciya bacci. Tun bayan sallar isha sai shiga ɗaki kamar ya kwanta, amma sai da ƙarfe 3 na dare bai bacci ba. Me yasa baccin ya ki zuwa? Kuma bai iya allurar da ake za a yi bacci ba. To kada yawan kuɗin wani ya riƙa burge ka. Shi za ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a hadisi ingantacce, ran da za a bashi annabta ranar Litinin ne, kamar da hadisin ya bayani, sai da Allah ya nemi shawarar shi, a baka annabta a haɗa ma da kuɗi da sarauta, ko a baka annabta ne a baka talaka. Yace ya zaba Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi talaka. Dukiyar fa a lahira Allah ya bashi. Sannan a nan gidan duniya duk abin da kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana so, nan da zai iya roƙon Allah, Allah ya bashi wannan abu. Amma wani abu an zo tambaya, in an zo roƙo sai ce ku yi haƙuri. Me yasa? Saboda shi haƙuri ibada ce ai. Ko Allah ya kawar da wata ni'ima a tattare da kai. Manzon Allah yana da ikon ya roƙi Allah, Allah dawo mai da abu kaza, sai manzon Allah ce mishi yi haƙuri. Kamar yadda wani mutum shi ma ya zo da manzon Allah dawo garin Madina, dawo farko farkon dawowa garin Madina, ya je wani annabi ya zo sai ya ce manzon Allah kai man addu'a Allah ya dawo da ido na makaho ne. Yace kai haƙuri mana Allah baka aljanna. Yace kai manzon Allah in dai ka roƙa man Allah ido na zai dawo, a roƙan man ne. Mana nan take manzon Allah roƙa mai Allah idon shi ya dawo. Wata mai farfadiya ita ma ta zo, manzon Allah ne ma a roƙan man Allah in daina farfadiya. Sai manzon Allah ce in shi iti sabatu wa lakil janna, ki haƙuri mana Allah baki aljanna. Tace to na yi haƙuri, amma ka roƙan man Allah in na suma ko in na farfadiya ta bige ni kad in yi tsiraici. Shine ya roƙa mata Allah ko ta faɗi tsiraicin ta bai fitowa. Tana ina yanzu? Tana aljanna. Da alƙawarin wa? Da alƙawarin Allah, da alƙawarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata. To saboda haka jama'a, ni'imar duniya ba ita bace madubi ko ma'auni na gane Allah yana son ka ko bai son ka. Sannan rashin kuɗi baya nuna cewa Allah yana ƙaunarka ko bai ƙaunar ka. Kuma rashin kuɗi jama'a ba kaskanci ba ne. A nemi wani abu a wurinka ka gaza ba da shi, wannan ba kaskanci ba ne. Gidan manzon Allah ba taɓa zuwa neman wani abu a gurin manzon Allah ba, babu. Ko wani mutum guzurin shi ya yanke, ya zo gurin manzon Allah ya ce ya manzon Allah guzuri na ya yanke, dabba ta ma ta samu matsala akan hanya, na zo ne gurin ka manzon Allah ka bani wata dabba mana. Amma sai manzon Allah ce ban da ko ban shi. Sai wani mutum ya ce ni ko na san mai kuɗin da in na je na haɗa su zai bashi. Sai manzon Allah ce man dalla ala khairin, ko a nan ne aka yi wannan hadisin ai. Addalu ala khairi ka fa'ilihi a wata ruwaya. Man da'a ila hudan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah.
Wa man da'a ila dalalati falahu wuzruha wa wuzru man amila biha ila yawmil qiyamati. Manzo Allah ce duk wanda ya nuna wani aikin alkhairi to yana da wannan ladan shi da ya aikata, sannan wanda ya nuna, wanda ya ba da shawara a yi wannan aikin alkhairin ko ya nuna aikin alkhairin da aka yi, shi ma yana da kwatankwacin ladan da aka ba wancan, da kuma adadin mutane suke koyi da wannan abu. To sai Allah subhanahu wataala yake cewa an ba mu shuraka, ko suna da waɗansu abeban tarayya, waɗansu gumaka da suke bautawa a nan gidan duniya, wanda suke musu irin wannan alƙawarin cewa gobe kiyama in an je suna da mene? Suna da kuɗi da dukiya da ƴaƴa da mata irin da suka samu a ina? A gidan duniya. To sai Allah ta falyatu bi shuraka'ihim, to su zo da waɗannan allolin da suke bauta, waɗannan abokan tarayya da suke da su, su zo da su a gobe kiyama in kanu sadiqina, in abin da suke faɗa gaskiya ne. Jama'a, wannan shine tunanin arna, wannan shine zaton su cewa abin da suka samu a gidan duniya to a lahira ma za a maimaita musu irin shi. Wannan baƙin tunanin sai ya har cikin musulmi ana ganin idan Allah ya baka kuɗi to Allah ma yana son ka ne. In ko Allah bai baka kuɗi ba, mutane suna ganin kamar Allah wani kata kamar ma bai ƙaunar ka ne. Wallahi tunanin ba haka ba ne. Allah ya ce kalla, duka abubuwan da ake tunani ba haka ba ne. Ko kalla innal insana wa amma al insana idza ma talahu rabbuhu fana'amahu fa yaqulu rabbi akraman, wa amma idza ma talahu faqadara alayhi rizquhu ko fa yaqulu rabbi ahana. Sai Allah ce mene? Kalla. Dan adam ne Allah ba shi kuɗi sai tunanin kan Allah ya girmama ni. Ya qulu rabbi akraman, Allah ya mutunta kan Allah yana so na. Wa amma idza ma talahu, idan kuma Allah ya tafi faqadara alayhi rizquhu, Allah ya toyi arzikin shi, aka yanke wata gidan shi, ya kasa biyan kuɗin haya, wata 4 ba albashi, matar shi ta haihu, yan uwan shi sai yan masu taimakon shi sai mutuwa suke, sai tunanin kai ne faru ne, bai kudu rabbi a hana ka ni dai Allah ya hana ni kuɗi kamar na zage sama. Sai Allah ya ce mene? Kalla, duka tunanin ba haka ba ne. Tunanin duka biyu ba haka ba ne. Tunanin Allah ya baka kuɗi yana son ka ba haka ba ne. Tunanin Allah yana kuɗi bai ƙaunarka ba haka ba ne. Saboda haka jama'a, wato ko Allah ya baka imani, kana bin manzon Allah sau da kafa, kana gaggawa wajen bin abin da Allah ke so, na rantsa da Allah wani shi cikakken ni'ima. Allah ya riƙa musulmi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Allah ka Allah ya ka musulmi, wallahi ya gama ma komai, ko ba ka da kuma wallahi kana da kwanciyar hankali. An samu cikin magabata wani yake cewa da sarakuna sun san kwanciyar hankalin da talakawa suke ciki, wallahi sai sun sa bindiga sun ƙwace wannan kwanciyar hankalin. Bindiga ko takobi sun ƙwace shi. Irin natsuwar talaka yake da shi ko ka je ka bincike masu kuɗi ba su da shi, masu gadin su a gidajen su sun fi su kwanciyar hankali. Amma wannan ina magana manyan kuɗi ne ba ƙanana ba. Ina fata abin da faɗa daidai Allah ka ba mu iko aiki da shi, wannan kuma kuskure Allah ka yafe mana. Allah yadda muka tara a masallacin Ubangiji Allah ka tara mu gidan aljanna. Allah ka yi mana gafara. Waɗanda ba su lafiya Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Ubangiji Allah mana kuka ya Ubangiji Allah duk wanda ba su lafiya Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suka asasa wannan masallacin suke taimakon suke mishi hidima da ƴan kwamitin masallacin da masu ɗaukar nauyin masallacin, Ubangiji Allah ka ba su gidan aljanna. Ya Ubangiji Allah, wannan yamman da muke fuskanta, wannan daren da muke fuskanta, daren 9 ga watan Ramadana, Ubangiji Allah a cikin daren da muke fuskanta Allah ka ƴanta mana gaban shiga wata jahannama. Allah ka sa a rubuta sunan cikin waɗanda ba za su shiga wata ba. Da mu da ƴaƴanmu da iyalanmu da duk wani musulmi da cikin anguwan nan, sauran anguwannin musulmi. Anguwanni ko kuma wuraren da ba a zaman lafiya a nan Najeriya, Ubangiji Allah ka kawo musu zaman lafiya. Ya Ubangiji Allah, masu zaman lafiya kuma Ubangiji Allah ka ba su ikon gode maka. Ga wani ya ba masallaci kuɗi, Ubangiji Allah saka mai alkhairi. Allah ka ba shi ninkin baninki. Allah ka saka masa alkhairi. Duk masu taimakon addini Ubangiji Allah ka taimake su. Allah ka yafe mana. Allah sa mu cika da imani. Allahumma anta al-awwal fa laysa qablaka shay. Wa anta al-akhir fa laysa ba'daka shay. Wa anta adh-dhahir fa laysa fawqaka shay. Wa anta al-batin fa laysa dunaka shay. Allahumma tawaffana muslimin. Allahumma inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma anta al-musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.